Matsaloli da dama a arewacin Najeriya, amma matsalar zamantakewar aure na daga sawun gaba, watan shine a ce ma gaba-gaba a cikin matsalolin da ke aukuwa a musamman arewacin Najeriya. To masu kallon mu, ko menene ke jawo waɗannan matsalolin? Me yasa ake yawan samun matsaloli sosai a zamantakewar aure a arewacin Najeriya? Wasu matakai za a iya ɗauka domin ganin an warware waɗannan matsalolin? To duk abin da za mu yi magana kenan a yau na cikin shirinmu na Duniyar Soyayya. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa ta ku a cikin wannan shirin tare da ni mai gabatarwa Maryama Idris, inda za mu yi magana akan zamantakewar aure a arewacin Najeriya gaba ɗaya. To masu kallon mu, muna da babban bako, amma kafin mu gabatar da wannan babban bakon namu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci masu kallon mu. Magana muke akan zamantakewar aure a arewacin Najeriya. Kuma babban bakon namu wanda muke yawan cewa farfesan soyayya, malamin soyayya namu a yau ba kowa ba ne illa Imran Nas. Barkan ka da zuwa wannan shirin.
Malama Maryama, barka da ƙoƙari.
Sai sannu, na san ta ai tunda na ganka zaune haka na san akwai sharhi kala kala da za mu ji yau.
To ai an yi magana zamantakewa, an yi magana aure, inda ai abu biyu ne ya haɗu guda. Menene ma zamantakewa? Sannan kuma auren shi da kanshi. Dole in aka ce maka zamantakewa, aure wani abu ne wanda ya haɗa, ya gama, ya sa aka zo ɗaya, ya sa aka zama tare, ya sa ake zamantakewa, ya sa ake mu'amala, ya sa ake kwana gida guda, ya sa ake kwana wuri guda, ya sa ake son juna, ya sa ake taimakon juna.
Watan in aka yi maganar zamantakewar aure, akwai zaman auren da kanta. Na ɗauka zamantakewar auren ita ce zaman auren.
Ai in ka tashi tambaya menene ma auren? Aure ne wani abu wanda jama'a suke taruwa tsakanin mace da namiji. Ka gani kana so, ta yadda tana so. Ko kun amince tun daga magana tsakanin kai da ita har ta tashi kai ga iyaye. Daga iyaye har a tsara lokacin da za a haɗu a ɗaura aure. Idan aka ɗaura aure, kun tashi daga saurayi da budurwa, kun tashi daga masoya, kun koma ma'aurata.
Ma'aurata.
Kun koma da tana gidansu, kai kana gidanku. Ko inda take daban, inda kake daban. Sai kuka tashi kuka dawo gida guda, kuka dawo ɗaki guda, kuka dawo wuri guda. To kin ga an magana aure an riga an ƙulla shi. Sai aka dawo kan maganar zamantakewa. In aka ce zamantakewa, me zamantakewa? Zama wanda ake na wasu mutum biyu ko uku ko huɗu ko fiye da haka. Shine zamantakewa. In aka ce zamantakewa ta aure, shi kuma zamantakewa na ni da abokina ne, na ke da ƙawarki ne, na 'yan uwa da abokan arziki, na maƙwabta ne, na zaman tare. Tunda ai in maƙwabcinka da maƙwabci kuna zamantakewa na unguwa.
Haka.
In ɗan uwa da ɗan uwa kuna zaune gida guda, wannan ga ɗakin shi, kuna zamantakewa na gida guda. In samari kuke kuna zama ɗaki guda, kuna zamantakewa na tare na wannan ɗan uwanka ne ko ƙaninka ko wanka. To sai aka ce zamantakewa aure. So kin ga ya koma zama ne tsakanin mata da miji. Da sanda tana gidansu, baka san halinta ba wani, baka san sirrinta ba wani, baka san matsalarta ba wani, baka san tasirinta da rashin tasirinta. Haka ita ma bata san naka. Sanda duk zaka baro gidan ka zo wajenta, sai ka yi kwalliya, ka yi wanka, ka yi ka kintsa.
Haka.
Eh? Kuma
An fesa turare, an wawwatsa.
Ka duba madubi, ka yi dubarudu. Sannan ka kamo hanya ka zo, in wanda zaka shiga gidan ne kai sallama. In kuma wanda zaka aika ne ka aika. In aka ce ka aika, lokacin take cikin yan uwa da abokan arziki, sai ta ga shakara ɗin nan ta yi.
Ita ma ta an ɗan wawwatsa hoda.
Wai an gane kaza kaza kaza. Sannan ta kintsa, ta ɓata maka lokaci. In ma mai kulewa ne har ka kule. Duk ka ta gama yangarta, sannan ita ma ta duba ta yi kwalliya, ta yi gazar, ta yi bajan baki, ta yi wani, sannan ta fito. To sai aka waye gari duk an wuce wannan lokacin. Sanda ta tashi, in tana da kyau, in ma ba ta da kyau za ka ta. Sanda ka tashi, in ma lafiya lokaci ba kwalliya, Ba Duka.
Za ta gane. Duk.
So kin ga duk wani abu na kwaskwarima, na kyale-kyale, na ba gaskiya ba, na ƙarya, na ya wuce. An zo an koma mutum da mutum, an koma ana zamantakewa. In mai kirki ce, daga nan zaka san kirkinta. In mai haƙuri ce, daga nan zaka san haƙurinta. In ma rashin haƙuri zaka sani. Haka shi ma in mai kirki ne. To wannan zamantakewa shi yake kawo a hankali kwana ɗaya, biyu, uku, zuwa lokacin da kuka kasance ka san ta, ta san ka, ka fahimce ta, fahimce ka. Sai a kuma ba a ɓoye ma kowa komai.
Kakanninta da 'yan uwanta waɗanda baka sani ba, ita za ta baka labari da kanta. Haka kai ma haka. Haka za a koma kuma tana baka labarin 'yan uwanta. Haka kai kuma in kai mata laifi a lokacin, to za kuma za a shiga rikici, sai ga in da kai da ake ba labari yau an sabawa za a ba, zai ga ta kai wa mahaifiyarta ko mahaifinta ko wanta ko ƙananta. To kin ga zamantakewa tsakanin mata da miji kenan. Har abin ya kai munzulin da da duk wani abin da zai faru shi za ta gama. Misali, ki kaddara in namijin wanda ke fita neman abinci ne, in 'ya'ya ko makwabta ko 'yan uwa suke wani abu, ai shi za ta gaya ma. To sai aka waye gari shi ya mata. Kin ga ita za ta je ta fara neman wanda za ta je ta gaya ma matsalolinta. Shi da zamantakewa. To tunda an riga kuma an zo haka, in ana zaman daɗi za ka iske ba miji. Saboda zamantakewan nan da ake faɗi, saboda aure, saboda soyayya, za ki iske har suna ake canza ma juna. Za ta koma tana ce mashi darling, tana ce mashi sweet darling, tana ce mashi sweet heart, tana in ma mai abu kunya ce, za a riƙa cewa baban wance ko kuma wani ko mai gidana ko miji. Kai tsaye dai soyayyan nan ba za ta sa a riƙa hudun sunan shi kai tsaye ba. Sai wurin da ya laifi, wanda ya laifi za a ce wani.
Audu. Kai Ahmadu.
Kenan. Haka ita ma duk yadda ake ana irin wannan darling, mai uwar ɗaki na, mai gidana, uban ƴaƴana, wane ne, wane ne, wane ne. To ran da rai ya ɓaci, ke wance, kin ga ban san wannan sakar da ke, ko kuma ban san haka, ban san haka ko yana da kaza. To in aka fahimci juna, da kin ga ya fara kumburi, ai ya kamata ki gane kumburin nan ɗaya, biyu, uku ne. Ko dai kumburin naki ne, ke kika yi laifin, ko kumburin nashi ne na karan kanshi, ko kumburin na duniya ne. Kin gane duniya ba da kuko.
Kebura za ka ce.
Aka waye ke laifin haka, in ke laifin ki ne za ki iya gane. To da kaza kaza kaza, me ya faru na kana fushi, baki bace, kaza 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 kaza. To kai haƙuri, wallahi ba haka nake ni ba, kaza kaza, kai haƙuri, ka san mu mata kaza kaza. Sai ki ga ya sauko kai tsaye, amma yayin nan kin yi na an samu damuwa.
To in shi ne ke da laifi kuma ya zo ya haura miki ba?
Yawwa, ai haka abin ke faruwa. Ku kuma mata, abin da so da yawa inda ba ku ganewa, ai zai fita neman abinci da bai samu ba, daga can waje za a ɓato mashi rai, laifin ba naki ba ne.
Sai zai dora a kanki.
To yake ga mu wani zai dora mu in ba ke ba. Ke ya sani, ke yake tare da ke. Can waje an yi ƙarfin shi, kila kuɗi ya je nema bai samu ba, kila aiki ya na ƙarfi na wahala za a ba shi kuɗin shi ba, kila nema ya je yi naman nan bai samu ba.
Ba a biya shi ba.
To kin ga in ya taho bai da yadda zai yi, ai gidan zai taho. To san da ya zo gidan, kamata ya zo ya ce a tun san da ya sallama, in ma ya daure hushi bai sa ya ƙi sallama ba, in kika zo kika buɗe ƙofa, sai ki wufki an shi abin da ke hannun shi. Za ki ko huska ki ba za a kala miƙo miki kawai abin za a huska shi na nan miƙo miki abin amshi. Da kin an sa kin mai da ƙofa, ki sauri ki je ki aje, ki gyara mishi inda zai zanna. In ya zanna, sai ki fara tunanin me ya fi so a cikin kayan sanyi ko kayan sha, me ya fi so a cikin abin da zai ci. Sanda ya zo ya zanna, in takalmi ke gare shi, kama kawai ki cire takalmin ki mammatsa kawai. Wai dai irin kawai ai an ci mashi mutunci a waje, haka ya zo gida inda yake mutum, inda yake da daraja, inda yake da kima, inda aka san mutuncin shi. To daga nan ne sai ki iske duk wancan damuwan da wancan bakin cikin da wancan hankalin har ya mance. Amma da ya zo ya iske ki tsaye, da tsaye ya shigo iske ki tsaye, to an samu matsala, sai ki an kasa fahimtar juna. Amma kin lalashi kayan shi, sai ki waye gari cewa ai da an mashi da hima gida zai rugo da ku, saboda ya san da za a kwanta mai da hankali. Ai abin da ke sa wasu alƙalai suke ɗaura mutane kenan, abin da sa 'yan sanda suke kama mutane kenan. Ɗan sanda matar shi ta kular da shi, ba laifin mutane ba ne. Yana zuwa ko wani Road safety ko waye, da ya ce ke parking kawai, ba kaza ba kaza ba particular waye particular.
Wato daga gida ya kwaso bakin ciki.
Ya kwaso bakin ciki kawai ya zo ya kare kan mutane. Haka in alƙali ne, shari'a farko da aka fara kawai zai ce gidan yari zai auna ka. To duka akwai irin waɗannan abubuwa. To daman dole ne in daga waje aka kwaso matsalar, to in ba a yi da gaske ba, kan mai gidan za ta kare. In kuma daga waye gari cewa daga gidan aka kwashi matsalar, to in bai a da gaske ba, a kan jama'a za su kare. To haka kuma in kika kalli zamantakewa, sai mu ɗauko ina wanda bai da mata, ina wanda ba ta da miji. Ba ta da mijin nan ko bai da matan nan, ɗayan biyu ne. Kila an taɓa yin auren kuma ba a taɓa yi ba. Kila ya taɓa yin aure kuma bai taɓa yi ba. To an waye gari cewa shi kuma sanda duk ya waye gari cewa wanda bai da mata, kin ga shi zai kai ma kanshi ruwan wanka, shi zai zuwa ma kanshi ruwa a buta, shi zai ma kanshi kaza, shi zai ma kanshi kaza, komai shi zai ma kanshi. To ina ga miki akwai lokacin da in masu matar suna ba su labarin irin yadda ake musu a gida, ba kamar waɗanda suke zaman lafiya da matansu. To ranar ina ga miki sai ya kai ƙarfe 2 ko 3 bai bacci ba.
Subhana.
Yana ta juyayi.
To ai shi yanzu in zai faɗa da buta zai faɗa ko da bokitin wankan shi ko da kayan shi. Ai dole da in wani matsala ta dame ka ta damuwa, akwai inda zaka sauƙi. Haka ita kuma macen da bata da miji, ita ma duk tashin hankali in ya karkato ya karkato, to zai buge ne ga duk wanda ke kusa da ita. Duk wanda ke kusa.
Wannan maganar da ake cewa in mace ba ta da miji, rashin miji na iya sa ko frustration, gaskiya ne dama? Saboda ni ban ga wani dalili ba. Ai kadara ce cewa ba ta yi aure ba, ba wai yin kanta ba ne. To akan me za a ce wai duk mace ba ta da miji kuma ko ba ta taɓa zama aure ba zai zame mata wani matsala da zai sa ma ya shafi wasu mutane da ke kusa da ita?
Ai da ake cewa kaddara, ai ko mu addinin da muke amfani da shi ai ya ce kai imani da kaddara. Kaddarar nan mai kyau ce ko mara kyau ce. Kin fahimta? To tunda an raba, in kaddara mai kyau ce kai amfani da ita, kaddara mai kyau ce taka ce. In kaddara mara kyau ce kai amfani da kaddara mara kyau ce. To in aka waye gari mace ba ta da miji, ai kaddara ce wadda ba ta da kyau. Ko so amma kuma sai ta duba kuma me ya kawo haka. In ta duba ta kalli abin da ya kawo hakan, ta ɗauke shi a matsayin kaddara, to ina gaya miki dai dole duk wanda ya faɗa mata lokacin da son mijin da tunanin mijin da daɗin mijin ya faɗo mata, to ba zai fahimce ta da kyau ba. Haka shi ma namijin. Ai in kina kallon ita rayuwa haka take tafiya. Yau in kina da miji, mutum na farko da zaki fara faɗa shi aka ɓata miki da mijinki. Haka in kana da mata, in ranka ya ɓaci, mace ta farko da zaka fara ita mace matarka ta ganin za ku gwabza ma a yi a hita ba daɗi ta yi. To sai aka waye gari ba ka da mata, in za ki faɗa da za ka faɗa?
To malam,
In ba ki da miji, in za ki faɗa da za ki faɗa?
To Malam Imran, ba wai na katse ka ba. Ka san a zamantakewa yana ɗaya daga cikin matsalolin da na faɗa daga farko. Don na faɗa ne a dunkule. Yanzu a cikin zamantakewar aure, ka san yanzu na abin ya ɓaci da yanzu a ce kashi 50 na ma'aurata ba su iya dogaro da mazajensu, ko kuma mata ba mazajen ba su iya dogaro da matansu. Za ka namiji da matansa, amma yana ko in ce yana kyashin ya gaya mata abin da ke damunsa, ko kuma wata mata sai dai ta gwammace ta faɗa ma wani ɗan uwanta ko kuma ƴar uwarta. Amma sai ka ga kamar yanzu ka bisa research ɗin da na yi, sai ga wata mata ta ce da yawa ma su ce ai mijinsu sai ce ta daina mai maganan banza ko wani abu makamancin haka. Abin sai har ya kai ga cewa ma yanzu nan har ya kawo ba ta iya faɗa mai damuwanta.
Matsalarta. To shi ma'anar kan ainihin maudu'in magana muke na zamantakewa.
Komai da ya shiga cikin zamantakewar aure.
Ai zamantakewa. Ai wai zamantakewa in ka tashi, menene zamantakewa? Ai zama da ake tsakanin wani da wani. Shine zamantakewa. Mu'amala, hudda da ake yi tsakanin wani da wani. Ko? To shi tunda muna magana ne akan zamantakewa. Ai da farko in ka auri mace, na gaya miki da baka san halinta ba. Ita ba ta san halinka ba. To daga inda ka zo ka zanna, kowa zai ƙoƙari ya fahimci ya kowa yake. In har ka yarda da matarka, hankalin ka ya kwanta, ba abin da baka iya gaya mata. In ko ka fahimci akwai mishkila, to ba komai za ka gaya mata ba. Haka ita in ta yarda da mijinta, ba komai ne komai tana gaya mishi. In ko ta ga akwai damuwa, to za ta ɓoye mishi. Misali, shi abin da za ta ɓoye mishi, ki kaddara kuɗi ke gare ta, sai ta fahimci cewa shi mai son kanshi ne. Ai ko kuɗi take da shi ko ta samu, ba dole ba ne ta kwashi kuɗin nan duka ta bashi. Amma za ki iske wata ma matan da suke aiki, za ka iske tana ɗaukar ATM card ta ba mijinta, kuma ya san pin ɗin. Haka shi ma namijin in matar shi ɗaya, yana iya ɗaukar katin ya ba To in mata da yawa, wacce za ka ba, wacce za ka hana?
Yawa da shi ɗaya. Haba Malam Imrana.
Ina ga
A'a, to shi ke duk shi kan kana da mata biyu bai kamata ka bata pin ko wani abu ba.
To sai dai in ka raba bankin biyu. In kuma baka raba bankin biyu ba, to misali in ka tashi ATM, tunda ana iya maka biyu. Ana iya maka na Verve, ana iya maka na Master. Ko to wacce zaka ba Master, wacce zaka ba Verve? Misali. Sannan kuma in aka zo aka kwashi kuɗi, ya za a ka san wanda ya kwasa?
Akwai damuwa.
Kai dai kawai kaga an ɗauka kawai. ATM aka je an kwashi kuɗi. Amarya ce ta ɗauka ko uwar gida ce?
To Alhaji, ai duk ba ruwanka da wanda ta da sani wacce ta kwasa.
To kuɗi ruwa ne ko kuɗi yayi ne?
To amma ai matan ka biyu kuma dole kai wannan.
Shi ne nake gaya miki, ai in ka tashi misali, in ka ba wannan ATM na First Bank, sai ka ba waccan ATM na Zenith Bank. Kamar misali da nake da amfani da First Bank da Zenith Bank, sai in ba wannan First Bank, in ba wannan Zenith Bank. In aka ɗauki kuɗi na a First Bank, na san wanda ta ɗauka. In aka ɗauki kuɗi na a Zenith Bank, na san ɗauka. Amma sai aka waye gari cewa banki ɗaya ke gare ka, to wa zaka ba, wa zaka hana? Amma in matarka guda ɗaya ce, saboda tsaron lalura, kana iya yin kati biyu, ita ka bata guda, kai ka ɗauki guda ka riƙe guda. Ni kai da nake magana na ina yin haka. Kin fahimta?
Saboda wasu abubuwan da zai taso.
Saboda wani abin da zai taso. Kuma ita banda natan ma, Amma dole duk irin wa'annan abubuwa nake maki yadda ke kawo haka. Amma in kasancewa ita ta saba kashe kuɗi, kura ce, to dole ne sai ka yi taka ta kaza. Kawai zaka waye gari duk abin da zaka bata bisa ga lissafi zaka bata. Wannan kuɗin cefane ne, wannan kuɗin kaza ne, wannan kuɗin kati ne, wannan kuma ki riƙe saboda tsaron lalura. Zaka waye gari ma kana da kuɗi a cikin ɗakin ko a cikin gidan, ba dole ba ne ka gaya mata. Domin ka san duk in ta kashe wa'annan abubuwa kuɗaɗen za ta kuma koma wa'incan.
In ta san kana da kuɗi shikenan dai an shiga matsala.
Kin ga duk irin waɗannan suke kawo haka. To amma in aka waye gari ana tare ana zamantakewa, an waye gari cewa ba a gama yarda da juna ba, a gama sanin juna ba, to shi ke kawo har ba za ka iya gaya mata wani abu ba. Ai akwai abin da ya zo dole ka faɗi. Misali kaddara ka siya a matsayin ta na matarka, za ka gaya mata cewa rana kaza mun yi ciniki da suwa ne. In ma da hankali ka kaddara cewa Abbas na bi na bashi, na anshi kuɗin da sani da aiko, na anshi kuɗin Abbas ko na anshi kuɗin Muhammad Sani da haka, ko da saboda halin rayuwa. Akwai wanda za ki ga yana rubutawa, akwai wanda bai rubutawa. To duk irin wannan a matsayin matarka ya kamata kada gaya mata abubuwa. Ai ita wasiya da kika ji ana faɗin wani wasiya, mutanen kirki waɗanda suka yarda da Allah kullum sai sun yi wasiya. Yau in yau mun tashi da safe zan ce kaza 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 kaza, gobe in Allah ya kai mu zan ce kaza kaza kaza, jibi kullum.
A san me kake ciki saboda sha'anin rayuwa.
Wani ko sati sati yake yi, wani ko wata wata yake yi. To ita rayuwa duk zamantakewa yake kawo ake irin waɗannan abubuwa. To na gaya miki in an riga an yarda, tunda an tashi da tana can kana can, an zo wuri guda an tare, to dole sai an taimaki juna, sai an rufa ma juna asiri, sai an mutunta juna, kuma sai an yi. To amma daga inda aka waye gari an kasa fahimta, zaman da kuka yi na jiya tana gidansu kana gidansu, da aka zo sai ka riƙa ganin wasu abubuwa daban-daban, shi ke kawo za ki ga nan da nan sai rai ya ɓaci. Shi zai kira ki ji ana cewa ban san maganar banza, ban san iskanci. Ni za ki mai iskanci, ita kuma in kai ɗaya biyu ce ita ba iska ba ce, kuma ita ba iska ba ce da gaske, ba iska ba ce, wallahi zan ci ubanki ni dai ba.
Subhanallahi. Har da wannan a shari'a har ya kai harkar.
Ai ita matsala kenan. Kuma ita zamantakewa ita kawo haka. Amma aka waye gari aka fahimci juna, ai akwai wanda ko giya ya sha bai zagi matar shi balle ya buge ta. Wani ko ba ya sha Coca Cola kawai zai sha ya zo ya ta zage zage. Kin fahimta? Kin ga ai ba ruwan giya a cikin ta, ya ta zage zage ya wulakanci, in ma ya haɗu da mai hushi irin shi ta biye mashi har ya kai ga ya buge ta. So duk irin waɗannan abubuwan so shi ke kawo ki ga zamantakewa ta yi tsanani. Kuma ho ake samun matsala. Akwai macen da ita ta riga damar ta tana ƙarama ba ta jin magana, gidansu an sha ba ta kashi, to ko miji ta aura ya ba ta kashi. Sannan kuma ina gaya miki.
Ikon Allah.
Sannan kuma in ta zo in aka Allah ya kaddara ma wani wahala, ki fahimci magana, ya kaddara ma wani wahala, sai aka waye gari shi wancan mijin da ya sa ba ta kashi sai ya mutu, sai je ta auri wanda bai sa bugu ba, shi ma ta koya mishi bugu.
Tsaya yanzu nan a ce wai mace ba ta ji ba, tana da rashin ji. To amma kuma ina ganin ina so in san yadda zan saka maka maganar ne. A ce duk rashin jin mace dole ne a ce in miji ya dake ta? Ina tunanin duk wani rashin jin mace bai kamata a ce namiji ya ɗaga hannu akan ta ba.
Su maza a
Sai dai wani abun ya ɗauki wani matakin daban.
Ai maza kala kala ne. Ni ina gaya miki, ni ko zagin matata ban iya yi ba lai bugu, amma ina da punishment ɗin da zan bata wanda da ma bugunta zai dahi mata kwanciyar hankali.
Da wannan.
Akwai kuma hanyoyin da yawa wanda gara ka buge ta da kai mata wannan asabai. To amma wasu zaki iske sanda take haɗi kana haɗi, ai shi ke kawo bugu. Oh, ta taso ka taso kaza ka duk irin wannan. Ka yi zagi ta ce ita ba ita ba, kai ƙarshe ma ta ce wane wane wane, ta kira uban da uwar da kakan da waye ta tsitsine musu.
Subhana.
To kila ka tuna irin yadda uwarka ta dinga wahala da kai, kai bugu kuma kai ka fara zagin ta. Duk rashin kunya mace ba ta iya zagin mijinta. In kika ji mace na zagin mijinta, shi mijin ya fara zagin ta. So amma na ga miki dama akwai marasa jin magana, akwai wanda kuma ba yadda za a yi mata ba da dama, su da kan saboda kamun kai da sun fahimci rai ya ɓaci za ka sun shiga taitayin su. In dai ba hauka kake ba ko kuma abin ya wuce misali, me ya kai na haka zagi, me ya kai haka bugu. To duk irin waɗannan abubuwan shi ke sa yake ganin ana samun matsaloli. Wannan rashin yarda, wannan rashin girmamawa, wannan rashin mutuntawa ai shi ke kawo rai ya ɓaci, har a ce an yi bugu, har a ce an yi zagi, har a ce an yi bugu, har ma a ce auren ma ya rabu, wanda shi ya ko mai muni.
To an bari mu yi magana akan wannan tambaya zan maka, amma kuma za ka sanin kanka ne cewa zamani ya kawo mana sauye-sauye da dama har a zamantakewar aure. A zamanin da yanzu nan yadda ake zamantakewar aure a zamanin da ba kamar yadda ake yanzu ba ne. Ko za ka iya faɗa mana bambance-bambancen wa'annan zamantakewar aure a wa'annan zamanan guda biyu, kuma ko za ka iya faɗa mana wanne ne kake ganin ya fi?
Na da da yanzu?
Ai in banda ma ina so mai saurare ya ji abin da nake faɗi, ai ba buƙatar sai ka bambanta jiya da yau. Jiya nan.
Abin da yasa na maka wannan tambaya.
Na fahimci tambayar ki.
Akwai abin da ke yawo social media, zaka ji an ce ai iyayen me yasa aure yanzu nan yake mutuwa sosai ba kamar zamanin da ba.
Shi ne zan gaya miki. Shi yasa na ce miki akwai bambanci. In na ce jiya, ina nihin da. In na ce yau, ina nihin yanzu.
Exactly.
Da kakanninmu da iyayenmu, wani ma bai ga matar shi ba, bai san ta ba, bai ma taɓa jin labarinta ba. Kawai can iyaye a matsayinsu na iyaye suka nuna isa, suka nuna dacewa, suka kalli cancanta. Kamar ni da Abbas, sai in ce Abbas, muna cikin hiranmu, sai in ce Abbas, ya kamata ɗana Muhammad ya zo ya auri ɗiyarka wance. Shi kash, ai kuma aka haka an kyauta. Kin ga alaƙar mu, zumuncin mu, mu'amalar mu ta wuce duk yadda ake misalta ta. Ko in ce Muhammad Sani, Muhammad Sani, kai ma ɗanka magana mana ya zo ya ga ɗiyata Maryam, ya zo ya neme ta, kana za su dace. Ko kuma kawai wani zai yanke hukunci cewa na ɗaura auren wance da wani, ko na cewa ne je nemi wance a ɗaura aure. Za ki iske in aka yaka ba objection, ba jayayya. An yadda, an yadda. Amma mu yanzu mun taho da zamani, kowa gani yake ya isa, kowa so yake a bashi zaɓi. To kuma da an yi hakan a da, sai ki iske saboda biyayya, saboda girmamawa, sun haɗu sun yi auren. In ma akwai matsala baka ganta, in ma akwai matsala baka jinta. Za su ta accommodate, za su dinga bari a ransu suna haƙuri. Kuma in ta yi hushi ta zo ta gaya ma iyayenta, za a ce ki dai haƙuri, ki dai haƙuri, ki dai haƙuri. Akwai wata yata, ubanmu ɗaya da ita, ta auri wani mutum mai zafi. Wala ina gaya miki, daga ita sai Allah ta san irin da take rayuwa. So da yawa za ki iske akwai abubuwa da sai na kai mata wanda za ta yi amfani da shi, kuma yana da arziki. Amma ba iyayenmu ba, da iyayenmu suka ga dasawa na cewa ta yi haƙuri, sai da aka kai munzalin da ni ma cewa nake ta yi haƙuri. Yanzu an zo an waye gari cewa ya rasu. Mun suna da 'ya'ya. Haka za ki waye gari cewa wata kuma za ki iske daɗi da gata ya yi mata yawa, tana ta abin da ta ga dama. Duk irin wancan abin, ba abin da ke maganin abin sai haƙuri. Komi kai haƙuri da shi. A cikin shawarar da nake bata, in ce in naman jikin ki yake yanka, wata rana sai ya zo ya nemi naman ya rasa, dole ya haƙura. Wata rana za a waye gari ko ba ki ko ba shi. Tunda an kawo lokaci a haƙuri. To za ka iske su na da duk shawarar da ka ba su, duk umarnin da ka ba su, suna ji. Ba wani zurfin karatu suka yi na addini ba, ba zurfin karatu suka yi na zamani ba. A'a, biyayya ce da ɗa'a ga iyaye. Amma yanzu halin da muke ciki, kawai haka nan mace bata san ni bata san ka ba, kawai a ce ai Imrana, sai mahaifinki ce kawai ka je Maryam na ka aure. In Maryam ta zo ta fara kallo na sama da ƙasa. Ke gani? Duk kallo da na wulaƙanci da na rashin mutunci da wani abu ɗaya za a dace. Kawai Allah ya ƙaddara ɗayan biyu. Ko kina gani na ki ga alama ina da wani abu, ko kina gani na ki ji ranki ya sa kina so na. Kin fahimta nake ni? Amma ho ba wai tasirin wancan wani iyayen namu ba. To kin ga tun daga nan an baro wata albarka. Dan albarka ce aka bari. Alaƙa tsakanin ɗa da mahaifi ta wuce duk yadda zaka misalta ta. Duk wanda ya ma iyayen shi biyayya, sai kin ga ya haɗu da albarkar rayuwa. Mata da yawa zaki iske sun ma iyayensu biyayya, zaki iske yau suna nan suna cin arzikin waccan biyayya da suka ma iyayensu. Amma in mace ta zo, na gaya miki, in dai bata ga alama wane yayi ba, ko kuma yayi mata a cikin ranta, to an samu matsala. Sai ta kalli uban a cikin ido ta ce, "Baba, ni ho ban san wani, ni ho wani bai mana ba, ni ho ba wani nake so ba, ni ho wani nake so."
To amma aka ce duk da cewa irin iyaye su ne komai a rayuwa, daga Allah da manzansa sai iyaye. Haka na nufin cewa ko ma waye, a ce mutum ne marasa kamun kai ko wani abu, aka ba mace ta ce ba ta so, haka na nufin cewa ba ta tattare da albarkan kenan ko menene? Saboda auren dole ma kenan.
Ai akwai da ake magana da iyaye. Ai Maryam, ni da ke da sauran mutane da masu sauraron mu da masu kallon mu, ai an gama da mutum da an haihu mu, ko muna so ko ba mu so, sun yi biyayya ga iyaye. Shi yasa kullum zaka ji ana ta ba mutum shawara a rabu da iyaye lahiya.
A rabu da iyaye lafiya. Duk albarkar rayuwa, duk albarkar duniya tana wajen iyaye. Sannan shi kanshi auren ki kalla, in ta ɓangaren addinin Kiristanci ne, aikin ga yadda suke bukunkunan auren su. Ba wani abu ne sabo, albarka ce iyaye ke sa kawai a addu'a, sai sadaki da za a ce an ba da. Haka in ka zo ɓangaren addinin Musulunci, daga inda masoya suka yarda suka amince suna son juna, sai su gaya ma iyayensu, sai iyaye su haɗu. Iyayen in suka haɗu sai a amince, sai a ce to an sa rana kaza. Ma'anar rana kaza dan dai a gaya ma 'yan uwa da abokan arziki. In ka tambaye wani ma me yasa ake haɗi, bai sani ba. A ana haɗi ne domin kada wata rana a ganni ni da ke a ce ƙila lalata miki. Amma ni da ke an san cewa mun yi aure, har an sa rana wajen wata 3 ko wata 6 ko shekara guda, har an san ina zuwa wurin ki, ina hira ke, da an ganni an ga mijinki, da an ganki an ga matata. Ku fahimci dalilin da yasa ake sa wannan lokacin. Wasu ba san dalilin sa ake sa lokaci ba. Ana yin wannan, sannan kuma duk wannan lokacin da ake sa, wai ana ba ku dama ne domin ku shaƙu da juna, ku fahimci juna, ku san juna, kuma ku ƙara san juna. Wannan ɗau lokaci da ake ɗauka. Su kuma iyaye sun ba ku wannan ku daidaita abin nan, ku daidaita kanku, su kuma suna can suna tanajin abin da za su tare muku. Aikin sa akwai iyayen da gobe an aka ce za a ɗaura aure, suna da arzikin da za su je su duk abin da za su sau. Ko wani abu ma ba daga nan, daga waje za a kawo shi, balle abin da ake saida a nan. A wannan tazarar da ake ba da, ana ba da ita ne domin a shaƙo, a san juna, a fahimci juna, a so juna. Sannan daga nan ana gamawa da ranar ɗaurin aure ta zo, kuma akwai abin da ake kira siga. Duk da kuma ta da yawa kusan ana siga ba.
Me siga? Mene ne siga?
Shi ne waliyinki wanda ke wakiltar ki, ko babanki ko ƙanin babanki ko yayanki ko wani aminu babanki ko wani baban ko ƙanin baban, zai zo a matsayin shine waliyinki. Sannan ni kuma ƙanin mahaifina ko mahaifina ko makamancin haka zai zo a matsayin waliyina. Idan ya zo sai su siga, ya ce misali wanda ke nema ya ce ni wane na zo ina neman ma wane ɗana ko ƙanina ko ɗan wana ko ɗan ƙanina ko ɗan wana auren wance, ina neman arziki a wurinku ko a wurinka kai wanda muke siga. Sai ya ce ni wane da ke wakiltar wance a matsayina na mahaifinta ko wan mahaifinta ko ƙanin mahaifinta, na amince, na yarda, na ba da. Shine siga.
Wannan act ɗin shine siga.
Wannan shine siga. Mutane kin san yawancin samari yanzu in sun je waje suke tsayawa, kin gane?
A waje ma suke tsayawa.
Ba su ma jin abin da ake. Matasa da yawa yanzu 'yan shekara 25, 30 har shekara 40, kace zo su yi maka siga, ba su iya. To ai ba su shiga inda ake ɗaura aure. Kin gane? Balle su san me ake yi, me ake cewa. Da kin ce wani yau kin suke kunya za a ji. To wannan duk auren duniya da za a ɗaura sai an yi wannan siga din. Kuma banda ko ya kuka je kuka shirya a can waje da ina ne da ina ne, in aka zo gaban limamin da zai ɗaura auren nan sai an yi sigan nan a gaban shi. Ina fata kin gamsu. In aka yi wannan siga, mun roƙa an ba mu. Kin ga tun daga nan namiji zai gane cewa arziki ma ya je neman aure wajen wance. Wance da aka bashi arziki aka yi mishi. Wance da aka bashi alfarma aka yi mishi. Wance da aka bashi sai da ya roƙa. Kin ga ya kamata mutane san wannan. Amma mutane ba san wannan ba. Ka nemi arziki mun baka, mun amince, mun yarda. Daga nan an gama siga, sai shi limamin da zai ɗaura aure sai ya ce nawa aka sa sadaki. A gaban shi aka yi wacce siga, tunda ya ji na ji kun yi siga, Allah sa albarka, nawa aka sa sadaki? Sadaki kaza. Sai a ce an biya kuɗi ko za a biya. Kin ga ma'ana ana ajalan Lakadan ko ajalan.
Shine ajalan ko lakadan.
Lakadan kuɗi an ba da kuɗi. Ajalan kuma biyan shi za a kawo. Ina fata Yawa, waccan kalma ce ta Larabci.
Haka haka.
Ina fata haka su kuɗi an ba da kuɗi. A'a, kuɗi za a kawo kuɗi. An yadda ba shi kenan.
Bashi kenan. Allah ya raba mu da auren bashi.
A nawa aka yi wasan aka yi inda aka riga aka yi wannan, aka ga cewa an daidaita, an sasanta, an yarda cewa an yi. Daga nan shikenan sai malam ya ce to tunda an ce an yi sadaki har an biya, muna roƙo Allah ya wannan aure albarka. Sai addu'o'i, sai addu'o'i, sai a kuma koma sai a ce jama'a ku shaida, ni wani, shi malamin kenan, na ɗaura auren Muhammad Sani da Maryama a kan sadaki naira kaza.
Haka.
Da haka jama'a ku shaida, ni na ɗaura ma Maryama aure da ɗa namiji, ba hawa mace aure wata aka aura wata aure ba. Na ga muke yawancin matasa ba su shiga. Ni wani, misali ne malamin, ni wani na ɗaura ma Maryama aure da Muhammad Sani akan sadaki kaza. Wannan wani karatu ne mai yawa. Kin ga ba da mace ɗaura mata aure ba, ba kuma da mara lahiya ya ɗaura mata aure ba. Akwai nan yarurrukan da ake yi, ba kowa san abin da ake yi ba, saboda alkunya ba komai ake hitowa ba. Da haka an ɗaura aure akan sadaki kaza.
Allah ya sa alheri. Sai kuma a dawo kan wanda shi ya zo ya waliyan wannan namiji. Ka ji, tun da shi angon bena. Eh, na ji, ka karɓa, na karɓa. Sai a ce to kuma da cinta da shanta da suturarta da wurin kwanciyarta da maganar lahiyarta da kaza da kaza sun tashi daga kan iyayenta sun koma kanka. Ina fata kin ga.
To maza nawa ne masu yi yanzu haka?
Duk ana yi, amma ba abin ka'ida ne. Ina fata kin gamsu. Kawai mutum in ya je ɗauro aure, ai abin da ke sa aure yake mutuwa kenan ke ta mamaki. Yanzu ki kaddara wannan ɗan hirar da muka yi, a ce duk wanda aka ɗaura aure sai an zanna an yi wannan. Kai ya za a yi maka dan an ɗan ɓata maka rai ko ka ɗan iske suna kuskure ka ce za ka yi hushi? Ba za ka yi hushi ba. Saboda inda ka san abin da aka yi. Babba kuma matsalar shine ni yanzu in ka na wakilce ka aka ɗaura aure, ina zawa zan kamo hannunka in ce wane, kaji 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 alƙawarin da ɗauko. Allah ya zama shaida na mai da maka da kayanka. Da cinta da shanta, ba a ce ka buge ta ba, a ce ka zage ta ba, an ce ka bata ilimi na addini, an ce ka bata abinci, an ce ka bata wurin kwanciya, in ba ta da haka kai ta asibiti, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ya kai gwargwado ka shiga shi da haka ya haita kai haka ake. To da da yawa ana yi da an riƙa samun sauƙi. Kuma da da yawa ma ana kiran angunan su zo su zanna su ga yadda ake, su ji yadda ake, su an soma kansu wannan alƙawarin da kansu, da an ƙara samun sauƙi. So abubuwa da yawa ana yin su mutane ba su ma san ana yi ba. To duk in kika kalli irin wannan, shi zai kawo a waye gari cewa in aka zo da in zai taho har riga ma wani mugun sai ya ara. In bai da abin hawa ya je aro abin hawa. Ya zo wurin ta fes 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 fes. Na gaya miki kayan a zo kan maudu'in maganar mu zamantakewa. Ran da ta zama matar shi sai ta ga waɗancan kayan da yake sawa sanda yake zuwa hira gidansu ba su ba ne.
Duk babu su.
Babu su. Sannan gida kila ma wani gidan da ya fara zuwa ya kai su inda za a aje ta, yana ganin na wucin gadi ne. Kin fahimta? Ainihin inda zai kai ta kila gidansu zai kai ta. Ga ɗakin uwarshi can, ga ɗakin matar shi nan. Wancan an je an yi burum burum. Abubuwan da suke kawo mutuwa auren yawa ke gare su. Akwai ƙarya, akwai rashin gaskiya, akwai yaudara. Kin fahimta? To amma da kamar da na muke zamantakewa da muke magana, daga inda aka zo aka zanna da ɓoye-ɓoye da raɓe-raɓe da ƙari ta ƙarshe duk ya ƙare. Dole in kai maƙaryaci ne ta sani, in gaskiya kake gaya ta sani, in mai yaudari ne ta sani, ko ma mene ta sani. Sai zaki iske da yawa ake cewa ƙarya ne a ce mutum yana yin wani hali da bai da kyau a ce wata shi ba ta sani ba. Gaskiya akwai wanda ba su sani, amma wanda suka fi sani sun fi yawa. To ita rayuwar na haka take, haka kuma ake tafiya da ita. Ina fata kin fahimci kuma kin samu ansar da nake so. So da haka duk magana ce ta me ya bambanta auren da da na yanzu. Gaskiya magana, na da akwai albarka da yawa. Kuma har yanzu ni ina nan kan bakana, duk macen da ta yi haƙuri da abin da iyayenta suka zaɓa mata, za ki ga ta yi tsawancin kwana kuma ta samu albarkar aure.
To za mu yi magana.
Amma maganar cewa wai ana yin auren dole, ba auren dole ake ba. Ko wancan karan ba auren dole ake ba. A kawai gani suke wane da wance sun dace, wane da wance sun zama da wane da wance kaza kaza kaza. Duk irin waɗannan abubuwan ne. Na yanzu ko zaka iske sai an darje. Sama na gaya miki, na yanzu major problem din shine in aka zo in ta kalli, aka na gaya miki, in ta kalle ni ta gama kallo na da ta ga wani abun da bai mata ba, an samu matsala. Ko da ta ga alama ba kaya, an samu matsala. To duk irin wa'annan abubuwa. Sannan kuma kila wanda zai zo da magana kayan da abin da take so, zaki iske labari. Wani zaki iske shi da kyau, Allah ya mishi kyautar, amma bai da koko, bai da koko na sai gayan. To in zaki aure shi, ki aure shi da kyau kawai kaza, amma sai kin haƙuri da talauci, sai kin haƙuri da yunwa, sai kin haƙuri da rashin sutura. Wani ko ga muni han muni, amma sai kayan aiki.
Wani ka sani dariya.
Wani bai da kyau yadda kika ko yanka shi aka yi an ɓoye.
Wato wani duk kyau ya gayu sai kin je kin ci me za a ce babu.
Ina ga miki.
Wani kuma ga muni.
Wani kuma ga muni, ga shi haka Allah ya shi, amma sai Allah ya zuba mishi kaya, ina da kuɗi. Allah ya
To yanzu aka ce a zamanin yanzu ai mata ba su ganin munin mace. Malam, kuɗin ka shine munin, shine kyawun ka.
Kin ji inda matsalar take?
Kuɗin ka shine kyawun ka kawai a zamanin nan.
Take?
Ya wanda ya zama matsala? Ai ko yanzu nan kuɗi fa, kuɗi na san duk yana cikin zamantakewar a cikin yanzu nan, a zamanin yanzu dai zamantakewar aure ya fi armashi fa da in akwai kuɗi. Ba wai ina cewa namijin kaɗai ba ne. In ka samu mace mai tausayi kuma ta fi ka kuɗi, za ta iya amfani da kuɗinta na ganin ta taimaka muku.
In tana son ka, in tana son ka. In tana son
To ta aure ka ai tana son ka kenan.
Ai ki rabu da mata. Abinda kawai nake so ki gane a nan gurin, ai in ana magana kuɗi, kamar yadda na ce miki, za ki ga wanda kyau kaza kaza, ila bai daɗe da gama karatu ba, Ƙila ya gama karatu bai iya samun aiki ba. Ƙila ma ya gama karatun ba a kai ga samun aikin ba. Da ni da ke da duk mai kallon mu da sauraron mu, ya san abin da arzikin da Allah zai mishi gobe?
Haka ne.
Kin fahimta? To in ba mata a cikin ku wanda suke kallon haka, za ta aure shi don tana son shi, za ta aure shi domin yana da addini ko ya fito daga gidan wani, za ta aure shi don Allah kenan. To sai ki iske abin sai Allah in ta yi auren nan domin Allah nan, sai Allah ya ma abin albarka. Sai ki ga an samu kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kamar ba ita ba. Amma ku yanzu kuna zuwa kallon farko da za ku yi kawai akwai ko babu. In babu an samu matsala, in akwai to kawai ko ya yake ba mu ne ko katako ne.
Imrana, kafin mu je hutun rabin lokaci dai bari gaya maka, bari ajiye wannan.
Eh.
Ko a gurin auren nan fa da kake faɗa, inda kake cewa an baya an gama siga, sai fa an ce ci da sha. To ci da shan nan da shekarunsa zai saida ya ciyar da ita?
A gurguje tun da hutu za mu tafi. Ai abin da nake so ki sani. Yanzu misali ni yanzu kamar akwai wani ƙani na ya gama digiri. Sai zo ya ce aure yake so, ya ce a maganar banza kake.
Saboda me zai bayar? Ai dole a samu matsala.
Ki saurara ki ce fa biyu kike so riƙa yi. Amma abin da nake so ki sani, duk lalacewar namiji, in dai har ya yarda ya ji ya gani an yi aure, wala duk inda zai nemo abin da zai ba mata shi zai bata.
Ka san
Kuma babban tasirin in dai an riga an yi karatu to an yi mai wahala. Wani ma yana makaranta ma yake zai aure.
Ka san yanzu a arewacin Najeriya, bari in faɗi wannan abun, wani recent wannan ina ne da na gano. Ka san yanzu nan maza yawanci suna aure ciyarwa na kan uwar mijin ne? Kana sane?
A'a, abin da ya kawo haka, su ita uwan mijin ita ta yarda. Ai na gaya miki ni dan kanina ne. Da ya zo bacin ya gama digirin shi, ya gama bautar ƙasa, ita yarinyar tare suka fara karatu a jami'a. Sai aka waye gari cewa ta dan samu mishkila. Kin ga sai ya tafi ya bata har ya bautar ƙasa ya dawo. To tunda yana son ta sun shaƙu, sai ya zo kawai ai shi aure. Na ce a'a wani. Na ce wani ai lokacin da za ka yi aure bai ba. Yanzu fafutukar da muke kawai ka samu abin.
Ka samu abin yi.
A ina gaya miki har abokan shi riƙa turo mani. Sai ce duk magana banza kuke ba. Dan ni ba zan ce ba ne biyu ba. To amma in za ki iske misali in ya samu wani wanda ba iri na ba. Ƙila saboda yana son yaron, saboda yana ganin kamar ɗan uwan shi ne, saboda kaza saboda kaza yana iya yarda ya amince.
To ai ba auren ba.
Babban matsala Babban matsala ai tana wajen iyaye mata, su sun yi kowa wannan matsala.
Zama auren.
Su ai abin da suke kallo wai da ɗansu ya je ya shiririta. Kin fahimta? Gara ai mashi auren. To ka yi mashi aure, kura ce ke cikin keji har da takunkumi. Ka je ka cire takunkumin ka buɗe ta daga kejin aka sa mana cikin ɗakin nan daga ni sai kuran nan ko daga ke kuran nan, sai ya za a yi babu takunkumi. Kamar haka ne aka
Ta aka me a wai din ka yaro ya fada daga kar ya fada zina, sai ki mai aure babu cin yau ko na gobe. Shekara na zagayowa kila ma Allah ya bata yan biyu, ya fara tara 'ya'ya, shi bai ciyar da matar ba bare kuma ɗan 'ya'yan da Allah ya bashi.
Abin da ma nake so in gaya miki yana ɗaya daga Bari in gaya miki, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa matasan yanzu ba su samun albarka iyayensu kenan.
Ta 'ya'yan barna da yawa kenan.
Don wannan magana da kika yi yau ka waye gari cewa kawai misali bari in ɗauka da ni kaina. Na yi karatu har na je jami'a na gama, na yi digiri na gama. Kawai sai na zo na tsara iyayena na ce ina so su yi mana aure. Kin fahimta? Ko kuma kawai na samu kuɗi kawai na yi aure. Ban fara tunanin wace gudunmuwa ko wane irin sakamako zan maida ma iyayen na irin wahalar suka yi. Sakamakon nan kila ma in suna da shi ba sai ka taimake su. Duk da ko suna da shi ka sayo kayan abinci, ka sayo kayan sawa, ka sayo kaza ka ba su, za su ansa. Sannan ai kana da ƙanne. Sai ka koma wahalar da iyayenka suke yi da kila ana kashe ma ƙannenka 10,000 goma. Sai ka koma ka ɗauke 10,000 nan kai kake kashe ta. Ko kuma ka raba kuɗin nan biyu, kai kana bada 5,000, iyayenka na ba da 5,000. Kin ga da an samu albarkaci. To daga inda mutum ya aure, ina tabbatar miki a cikin mutum 100 sai an yi da gaske za a samu mutum 5 waɗanda ba kan matansu da 'ya'yansu za su koma. Kamar da kika faɗi daga waɗanda aka yi aure yaran yanzu ha yadda kika san a ruwa suke shan wannan cikin. Ina gaya miki saboda sauri sauri za ki iske abin kowa tsatsaye yake. To daga inda aka zo aka yi aure wata 6, 7, 8, 9, 10 har an yi ciki har ta haihu. An waye gari cewa shi da ya san wani abu pampers.
Ga tsadar rayuwa.
Ina gaya miki komi ya to sai ki iske tsakanin maman shi da baban shi da ƙannan shi kafin wasu 'yan kuɗi su fita wurin sai an sha wahala. Saboda in ₦500 ce gani yake akwai inda zai sata a cikin gidansu. Akwai inda ake buƙatar ta, akwai amfani da za ta yi mashi. Ko biredi nawa yake? Duk wayan shi su uku nan sun ci biredi guda ɗaya. Kin fahimta?
Na ₦300 ko ₦500.
Bari mu je, bari za mu ci gaba da wani magana. Lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu dora daga wannan. Thomas, kallon mu, kuna sauraron wannan shiri ne na Duniyar Soyayya, inda muke magana akan zamantakewar aure da malamin soyayya namu a yau, Imran Nas. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Barkamu daga dawa daga hutun rabin lokaci, masu kallon mu. Shirin Duniyar Soyayya kuke kallo tare da ni Maryama da kuma bakon namu na yau, Imran Nas. To kafin mu je, kana ta magana dai, na ga lokaci har ya kore, ya so mun so mu wuce hutun rabin lokacin namu.
Ai tsakanin al'amarin maudu'i ne aka ɗauko mai girma na rayuwa ga baki ɗaya. In za ki iske duk wanda ya zo duniya ita sanadiyar aure ya zo. Ko? To da haka kuma duk wanda ya rayu kuma auren yake so yi, saboda shi ma yadda aka kawo shi ma ya kawo su. So kin ga maudu'i ne mai girma wanda kawai sai dai a riƙa kula, a taɓa can, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan. Wanda kullum duk muna yin wannan ne domin mutane su dawo cikin hayyacinsu, mutane su fahimci menene auren kuma menene zamantakewa. Ai kamar yadda na fara magana tun farko, ai ta zamantakewa mu'amala ce ta zama wuri guda, shine zamantakewa. In aka ce hurɗa kuma mu'amala ce ta yin hurɗa, hurɗan nan ta kasuwa ce, hurɗan nan ta aji ce, hurɗan nan ta wace ce, kowace irin hurɗa ita ce. To tunda ana maganar zamantakewan aure, so kaga wani abu ne wanda yake da kundaye da yawa, kawai sai dai mu abin. To da haka shi nake ce miki yawancin matasa da yawa ba su samun albarkar iyaye yadda ya kamata su same ta. Domin daga inda ka yi aure za ka iske da yayyanka da ƙannanka da iyayenka, hidimar da ya kamata ka ɗauka tasu za ka iske da yawa ba su ɗauka. Sai wanda Allah ya ma ƙarfin hali.
Ko shi yasa aka ga mutane da yawa suke cewa ai gara man aure ya mace, saboda har hidimar iyayen matarka zaka ɗauka a wani lokacin.
Ai so kuma ita duk abin da ta samu, in dai ba an samu mai haɗama ba, ita macen ai iyayen take kawo. Shi ko iyayen da ya kamata waiwaya, kawai barin su yake da lalurar su, shi kuma ya fuskanci lalurar shi. Ai ya zama mutum, ya zama magidanci. Za ki iske a wancan lokacin ana ce mashi Imrana, sai ki iske an koma baban shi na ce mashi Malam Imrana. Ko?
Haka.
Ai ita ma'anan malam wata kalma ce ta girmamawa. Mutane da ba wai yau ke da karatu ko na addini ko na zamani ko na waye ko na, ai daga inda ka zama magidanci ka zama malam. Saboda alkunya ke sa ai ba iya kallon kai tsaye. Ai na miki ko mata da miji. In ana shauki na soyayya, mace ba ta iya kiran sunan mijinta kai tsaye. Haka miji bai iya kiran sunan matar shi kai tsaye. Amma daga inda aka samu matsala ne ya ɓaci, kowa zai cire wancan hijabin kawai ya soka ma kowa sunan shi yadda yake. To haka zaki iske tsakanin ko iyaye. Zaki iske wani ma in zaki iske mahaifiyar shi ba ta faɗin sunan shi. Zaki iske in suna magana ya ce a kira mini shi, da an ce kira mini shi ta san an san wanda ke ne. Ko kai ko makamancin haka, zaki iske mahaifa, especially 'ya'yan fari. Kin fahimta? In kuma ɗan auta ne, za ce ɗan auta na. Zaki iske sai ake samun abba ne, wane ne, duk irin alkunya ne ake yi ma ‘ya'ya wani sutura ta ba iya faɗi, saboda zaki iske wani kila sunan mahaifinta ne ko ƙanin mahaifinta ko kakanta. Haka shi kuma daga inda ya girma, na gaya miki su mu maza kin san ba ruwan mu wani lokaci, amma saboda wancan aure da ya koma malam. Malam wani, malam wani, malam. Malantakar nan ba ta karatu ba ce, a ta girma ce, saboda shi ma ya zama magidanci.
To mun yi magana akan kaɗan bamu wasu misalai akan matsalolin da muke samu a auratayyarmu na arewa, watan zaman aure. To ko za ka iya faɗa mana me yasa yanzu haka? Na san matsaloli na nan, amma ba kowanne ke kai ga rabuwar aure ba. Amma in za ka yarda da ni, yanzu haka a arewacin Najeriya gaskiya rabuwar auren da ake yi ya zama kamar annoba zan saka shi, saboda wallahi daga shekarar nan zuwa yanzu nan, auren da aka yi wannan shekara akwai rabuwar sun kai guda takwas ni kaina da na sani. To menene ke jawo annan abubuwan?
To ake baki ma san aure na rabuwa ba tunda a bariki kike. Ma'ana abin da ke a bariki, kina birni irin na Abuja. Kin ga yanzu yaushe rabon da kike kotu, sannan in kin je kotu za ki iske nan gurin daga Supreme Court, sai Magistrate Court, sai Senior Magistrate Court,
sai appeal da ke kusa da mu,
sai customary law. Amma in kina so ki san aure yana rabuwa, ki je karkara inda za ki je shari'a court. Shari'a court sai ki iske a rana ɗaya sai aure 10 ko 15 ko 30 ya mutu.
Subhana.
In kika zo kika iske mata sun yi layi, in sun kai su 50, to kusan 40 ko kuma 35 za su iske kes ɗin matsala aure ce.
To menene dalili?
To duk abin da ke kawo na gaya miki, akwai ƙarya da ƙarairayi. Akwai waɗanda ba su isa auren ba su kai auren.
Akwai wanda bai da halin auren ya yi auren. Akwai wanda ya kasa zama namiji ya riƙe auren shi. Su kuma matan rashin haƙuri da kwaɗayi. Su mata wannan abin biyu ne. Saboda ai shi namiji a da tsarin da muke da shi, duk matsalolin da muke fuskanta in kin lura ainihin tsari na farko muka bari. Namiji da in ya zo yana neman aure, duk binciken da ya kamata a yi sai an bincika wane ne shi, menene shi, daga ina yake, waye baban shi, waye kakan shi.
Har asalinsa sai an gano.
In ma ainihin uban shi ba ɗan garin ba, sai an binciki me ya kawo baban shi wannan garin. Baban shi gudun hijira yau, baban shi wani abin kunya yau garin su, baban shi sai an gano tas.
Wani ma za a ce ba za a ba baƙo ba.
Oh yes. In kika ji ana ba za a baƙo, dole akwai dalili. Wani abu ne wanda aka rihe sai aka kira shi da waccan kalmar da tana da sauƙi, ba za a ba baƙo ba. Amma inda za ki bi bincike ki nisa, za ki iske akwai dalilin da ya sa ba da. Amma ban da yanzu. Yanzu ko yanzu kin faɗi kin ce in dai akwai kaya.
Kuɗi.
Ai matsala ce. Ƙwarai kuwa. Ba da matsala take. Na ga sannan kuma wani za ki iske motar ma da zai zo da ita yau da gobe.
Bincikenka kawai yana da kuɗi.
Kawai. Akwai fa macen da za a ba labarin wani kawai sai ya haɗu. Wai in ka tambaya me ya haɗu, ba saurayi ba ne irin su kamar Muhammad Sani, ba saurayi ba ne irin kamar Abbas. A'a, kawai haɗo shi kawai akwai kaya.
Ok, wato in yanzu a zamani na in budurwa ta zo ta ce kai gayen na ya haɗu, ba fa haɗuwan fuska ba ne ba.
Kawai kuɗi gare shi. Ba haɗuwan fuska ba ne.
Haka.
Ba irin tsari da siga da Allah ya mishi. Ba irin gidan ya hito ba ne. Ba irin tarbiyya da yake da ita ba ne. Ba irin ilimi na addini da na zamani da yake da shi ba ne. Ba shi ba ne.
Kawai ya haɗu kuɗi ne.
Kawai yana da kuɗi. Kin to ina za sannan kuma daga inda aka zo aka yi auren shi, ai ya zo ya fahimci cewa don kuɗin shi aka bi shi, don kuɗin shi aka so shi, don kuɗin shi aka aure shi.
Menene mai sanadiyar da?
To wallahi in ba a da gaskiya, in ba an samu mai tsoron Allah ba, an waye gari cewa sai wulakanci.
To ai su ma mazan yanzu sun sani, zaka ji suna ɗan lami nemi kuɗi kawai in kana so kai aure.
To ai saboda wai gudun kar a yi mishi wulakanci. Yanzu nan ake ba da labari, zaka ga wani ya zo ya nema sanda bai da wani abu, amma sanda ya samu, ita waccan macen da ba ta take tsaki, ita da kanta take rugowa ma ta neme shi wajen ya aure ta. Kuma inda mai hankali ne ya san an yi auren ne saboda abin da yake da shi. To bai iya tunanin yadda ya samu wani abin na iya kucewa, to in ya kuce ya za su yi da shi da ita? Kin ga an samu damuwa. Amma dama ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace in za ku yi aure ga irin shawarar da yake badawa na aure. Kuma ina gaya miki da yau da gobe da jibi da gata har zuwa ƙarshen duniya, in dai za ka bi wa'annan abubuwan za ka zauna lafiya.
Watanni na lura ba in ka bi abin da musulunci ta gina kai kana cikin kwanciyar hankali.
A baka da wahala, baka da wahala.
To wai me yasa muka ɗauki wannan matsaloli muka ɗora kanmu bantana matsala irin ta zamantakewar aure?
Yahudanci ne. Kuma shi magana kalmar farko da muka fara yi ta magana kuɗi ai Yahudanci ne. Ai ba Yahudi ne zaki iske ba ruwan shi da uban shi. Ai kawai shi tsakanin shi da uban shi suna yin ciniki. Tsakanin shi da uban shi kowa ya hidima shi. In an tashi hi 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 guy guy bros bros. Wannan wani irin bala'i ne. Ki gani? Amma in aka ce maka ai akwai tarbiyya ta addini, akwai girmamawa, akwai mutuntawa.
Haka.
Ai akwai wanda ba mahaifinka ba ne ba ko amma baka iya bashi hannu. Ka bashi hannu. Addini bai hana ka bashi hannu ba. Amma kai kana da shauƙin cewa ya kai girman da kana jin nauyin ka bashi hannu. In kuma za ka bashi hannun nan kila shi ya aiko miƙo maka, za ka ga da karramawa da mutuntawa da girmamawa.
Haka ne.
Kila ma kai hannu biyu za ka bashi saboda girmama shi. To amma yanzu na gaya miki, in siyasa za ka yi sai a ce ka nemi kuɗi. Da ka zo kana magana za a ce kai ina yi aiki, me ya samu? Yanzu ke yanzu kika ce zaki za a ce tozali ta yi aiki, tozali akwai kuɗi ne? Sai a ce kai tozali suna da kuɗi. To daga nan za ki fara ganin wani shege ma zai yi miki fasta. Kin fahimta? To haka magana aure.
Eh.
Da an zo an ce kuma wai magana aure za ka iske kai ai gidan sai ya haɗu. Akwai wata ƴar uwata da nake gaya mata, na ce wallahi ke ki roki Allah ya samu kuɗi, in ba ka wani za a bar miki. Eh ta kama dariya. Ki gane irin cousin ita ce haka ina mata wasa. Ce dole ke ina tashi miki aure sai na neman mota mar san da zan aje. In ce duk wanda ke son ta akwai marsandi, in ce wancan gidan da na gina na Maryam.
Ana zuwa za a ce ya gidansu yake.
Kin ga mijin mugu da ya za aje mashi gida da mota, za ki ga har zuwa zai su riƙa abin ya zo ya kwashe min ita dan dai ya raba da ita.
Eh, haka.
To ita hidimar ta lalace. To na ga miki duk ba ai mun saki Allah ne.
Yanzu komai ya zama kuɗi kawai.
To tunda ku mun saki Allah da haka babu ruwan Allah da mu. Da haka za mu zo mu ta wahala. Amma da za mu koma ma Allah, mu koma ma tarbiyya irin ta manzon Allah, yadda addini ya tsara mana, wallahi ba mu da matsala. In zan soki in soki don Allah, in zan ƙi ki in ƙi ki don Allah.
Yadda za a gyara dai kenan a taƙaice.
Yawwa, in za ki so ni ki so ni don Allah, in za ki ƙi ni ki don Allah. Amma daga inda aka shigo da wani abu na ra'ayi, Na son zuciya, na biyan buƙata. To ko in buƙatar nan ta biya, me kike tunanin zai kasance? Mace ce ka zo kana ta wahala, kana ta waye, kana ta waye, sai ka zo ka aure ta. Da ka aure ta, sai ka same ta ba da kake so ka same ta. Kin ga daga nan samu. Ai ko ku mata da kuke waye gari cewa ake muku kishiya, ko ake muku bala'i, ko ake muku wulakanci, ko ake ku da kanku kuke jan abin da ke sa ake muku abin da ake muku.
Kamar ya fa?
Yawwa. Mace ta tsaya a matsayinta na mace. Duk macen da Allah halitta, wai muna nihin Allah bai iya halitta ba ne ko kuskure yayi da wajen haihuwar mace da namiji? Ba kuskure ba. Ai bai kuskure. In kin lura, duk halittar duniya mace da namiji ne. Duk halittar duniya. Kuma haka yayi domin haka yake so ya halitta shi. Inda Allah ya ga dama duk sai yayi maza. Inda Allah ya ga dama duk sai yayi mata. Ko? Amma sai yayi mace, sai yayi namiji, kuma sai ya ce a zo a yi aure. Shi yasa ai Allah kuma ya ƙi yarda da auren mace da mace. Ya kuma ƙi yarda da auren namiji da namiji.
Namiji da namiji.
Sai dai aka ce da mace da namiji su yi aure. Ni ina ganin a matsayin mace, tun da Allah ya halicce ta a matsayin mace, da za ta kama kanta, ta mutunta kanta, ta girma kanta, ta zauna ta yi tunanin me za ta yi don ta rufa ma kanta asiri, me za ta yi don ta riƙe mijinta. Wai bin bokaye da malamai ba shi ba ne da tsubbace, ba shi ba ne. Kin ga kyautatawa, kin ga mutuntawa, kin ga tausayawa, to sun ishi komai. In aka ce maka tausasawa, yau sanda duk aka waye gari mijin mace bai da shi, ta nuna mashi kar hankalin shi tashi ko shi ya ɓaci. Ba magana abinci ba ne. Mu yi azumi yadda manzon Allah ya yi.
Abinci?
Mu yi azumi. Ai manzon Allah yana tashi in ba abinci gidan shi kawai ya ɗauki azumi.
Azumi yake yi.
Kin fahimta?
Amma ina so ka gane cewa zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Shi ne Har yanzu ai har yanzu ai ana
ba komai ba ne zaka iya juriya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jure ba.
Na yarda. Na yarda, amma mu me yasa ba mu koyi?
Dole a yi koyi.
Dole a yi Sannan kuma sannan kuma bari in gaya miki wani abu.
Koyi, ai da koyi da shi ne ma musulunci.
Ni ban yarda cewa har mutum na iya waye gari cewa ya rasa abin da zai ci ba. Sai dai in kana da zaɓi. Sannan kuma in kana da zaɓin nan, ka bi Allah sau da ƙafa ka sha mamaki. Na sha gaya mutane kuma ina ƙalubalantar kowa. Ni yanzu in na sa ma raina cewa kullum zan sha koko da ƙosai, wallahi Allah zai bani koko da ƙosai. In na ƙaddara ma kaina kullum ina so in sha shayi, kullum zan sha shayi. Dan ni yanzu abin da nake so shi nake ci. Amma a matsayin ɗa ina samun akasi. Saboda an riga an tsara rayuwata, dole wata ran na ji daɗi, wata ran in ji ba daɗi. Kin fahimta? To da haka in aka waye gari cewa mace ta yarda ta kiyaye ma kanta waɗannan abubuwa, mijinta ya zo, ai ba azumin za a yi ba. Ya zo yana kushi, yana kumburi, yana ɓaci da ci mai kake makushi. Na ga kaza kaza kaza. To shine sai ta je wancan kalmar, sai ta ce muke bayan azumi.
Mace ta ƙwaran kenan.
Ke ma sai su zama ta ƙwarai? Duk matan duniya ba su zama ƙwarai.
Amma dai tsaya, Imrana, yunwa fa.
Sai ta ce mashi, bari in gaya maki, bari in gaya maki. A'a, ai ban gama ba. Sai ta ce mashi akwai wasu wata ₦200 a cikin post ɗina. Bari in ɗauko a je a so mana gari. Sai ta ba yara ta ce ku je ku so mana gari ₦100, ku so mana siga ₦50. Kai ai akwai ma siga gidan, a so mana gyaɗa. An zo ana wasa ana dariya, ta je ta gyara garin nan ta jiƙa, ta zo ta kawo, tana ma tahowa wani tana sha. Yadda kika san magani ne ko wani abin zaka ba wani kai ka fara ci. Ta ba shi an sha sun ƙoshi. Wancan da ya sha ya ci kwai da dankali, kai da ka sha garin rogo, da Allah ya ga dama sai ya surta maka cikin ka, wa ya san abin da ka ci.
Bara in goyi bayan mata a wannan. Abin da yasa mata suke cewa gaskiya ba za su iya zama zaman yunwa da sauransu ba. Ya sha faruwa, an sha yi. Mace za ta zauna ta sha baƙar wahala da ɗan namiji. Da zarar lokacin da Allah ya fara huwace masa, wa ya kamata ta fara jin daɗi?
Ita.
Ita, amma sai ya ƙaro. Wancan zai ƙaro ma, sai ina ji gidan da za a tsara mata daban, sai ya bar wancan a tsimman take, ai ita ta saba. Sai a kawo ta yar gayu wanda take cewa ta yi lokacin wanda yar gayu za ta ce ya haɗu da yanzu da ya haɗu shi ne kuɗi. Sai a saka ma yar zamani yar gayu gida da waye da getiman da waye waye, ita kuma uwar gida a bata a can. Kaga ba kowace bace za ta iya jure wannan. Ko me za ka ce? Kai ka san gaskiya ne a
Bari in baki haske. Duk inda muka samu matsala da muke cire Allah cikin hidimanmu. Amma da muna kawo Allah ga muna ajiyewa, duk abin da zai biyo mu ce Allah, duk abin da ya faru mu ce Allah, da mu samu sauƙi. Wannan magana da ake, na ga mai ki kaddara cewa sanda ki kaddara sanda aka yi aure bai da abin, aka yi ta manage, kila ma kwanonin kika saida, kila ma kin cire gadon kun sa katifa a ƙasa, kila ma yan gwalagwalan ki da abubuwa sai major problem ɗinku ƙarshe ta hiya in ta nisa gori. Bari in sauka.
In aka waye gari duk aka yi haka aka yi haka, bari in gaya miki inda Allah yake nan. In aka yi abin domin Allah, kin yi ma soyayya. Ƙarshe kila lokacin da wancan za ta zo kina da 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu ko biyar.
So nake ka ce ka yadda lokaci ya riga ya gangaro, kuma dole mu rufe shirin saboda za mu ci gaba da wannan shirin wani lokacin.
Na yadda za mu ci gaba, amma ina so mata su sani in suka yi haƙuri, sakamakon suna nan wurin Allah.
To ka san menene? Za mu dasa aya a nan akan wannan. In muka ci gaban shirin nan za mu kawo wannan maganar, zan fara kawo maka Malam Imrana.
Ba laifi.
Za mu yi magana sosai akan wannan saboda na lura cewa wannan zamantakewar aure a arewacin Najeriya babba ne, ba za mu iya maganar shi cikin awa ɗaya ba.
Babu.
Saboda haka masu kallon mu, ku yi haƙuri, sati mai zuwa zan ƙara kawo kuwa da Imrana wannan shirin namu domin ya ƙara fayyace mana, kuma da wannan maganar za mu tashi.
Ba laifi.
Me yasa maza ke yin haka? Mace za ta zauna da kai amma kana samun kuɗi shikenan ka watsa da ita.
Ai, mazan kala kala.
Kuma duk zaman da mace za ta yi da ɗa namiji za ta baka komai naka, amma da zaran ta yi maka wani abu shekara 20 30 sai ka ce je ki gidanku, ba abin da take da shi na kanta. Kar ka yi magana, za mu yi magana da sati mai zuwa. To masu kallon mu, abin da aka samu kenan. Kun gani muna kan magana amma lokaci ya riga ya gangaro, kuma ba yadda za mu yi, lokacin da aka yanke mana ni dole mu tattara ina mu namu mu bar wannan zauren namu. Amma sati mai zuwa zan ƙara kawo Malam Imrana domin mu ci gaba daga wannan magana, kuma za mu ci gaba daga yanzu nan yadda inda muka tsaya ne. To abin da muka tanadar muku kenan a yau na wannan satin, sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, kamar yadda na faɗa za a kawo Malam Imrana ya ci gaba da kawo muku sharhi sosai akan wannan maudu'in. To a madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai ni Maryama Idris da na shirya na gabatar muke cewa mu huta lafiya.